تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ونعوذ بالله من البدع والضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu an rayuwa har zuwa wannan rana ta Talata, wadda ta yi daidai da ainihin 7 ga watan Ramadan, watan tara kenan na Musulunci, hijira ta 1447. Kuma yau kuma ranar Talata ce, kuma rana ta daidai da 24 ga watan Bature, watan biyu, shekara ta 2026 miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi datar da mu da karanta daidai, da faɗin daidai, kuma da aikata daidai, kuma da aiki da abin da muka karantar insha Allah ga baki ɗayan mu. Na saboda dama shi Alƙur'ani tunatarwa ne. Fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Ya kai manzo sallama, kai wa'azi, kai tunatarwa, kuma tunatarwa ba kowa take amfani sai wanda yake mutum mumuni. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi sanya mana imani ga rayukan mu, ya ba mu ikon karɓar kiran Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun yi bayani dangane da ainihin abin da ya shafi ciyarwa, waɗansu da suka sami abin duniya ga hannuwansu. To daman lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani aikin da za su je su gabatar sai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama menene haƙƙin Allah a ciki, menene haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. Shi ne suka tambaye sa, wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidayn wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. To akwai ayoyi da dama wanda suka yi magana dangane da kulawa da mahaifa. Mahaifi shine sanadiyar shigowa ka duniya. Wani in an yi masa aure, wani shi da kansa ne ko da ya taso ba babansa da rayuwa. Shi ne ya yi kokowar da ya je ya nemi kuɗi, ya zaka gida, ya zaka ya koma. Wani ma aka wara mishi masa ma mata dan bai saurin biya ba. Ko ku taɓa ganin wannan ba? Sanadiyar bai saurin biya ba, a zaka a buga, a buga, a koma gida, abin buƙatar bata biya ba, ko an samu an biya na aure amma babu na gina. Shi sake shi dawo, shi koma, shi sake da ƙyar da wala ya samu ya biya kuɗin auren. Bayan ga al'adu can gida kuma suna jira da sauransu. Sanadiyyar menene? Kai a saman maka hanya ta shigowa duniya. Shi yasa tun daga wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gwamaya ainihin menene kyautata ma iyaye da bauta masa. Iyaye ba bauta musu ake, kyautata musu ake. Akwai aya cikin suratul Nisa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama. Ta daidai da wancan aya kenan. Wal masakin wal jari zil qurba wal jari zil junubi was sahib bil janbi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gwama ya ce ku bauta ma Allah, kar ku yi shirka da Allah da wani abu. To amma sai ya ce wa bil walidaini, iyaye guda biyu a kyauta musu. Iyaye kyautata musu ake. Duk lokacin da Allah ya baka ni'ima ta duniya, to ka kyautata ma iyayen da suka yi sanadiyar shiga ku duniya. Dan saboda menene? Kaga can ma nan ma ai magana iyaye guda biyu. To can kuma wata aya sai aka ainihin magana akan mahaifiya, irin wahalhalun da ta sha, amma ita ma ai sanadiyar baban ne ta sami shigowa cikin gida, har ta sami juna biyu, ta yi wahala akan wahanan ala wahanan wa fisaluhu fi amain. Ta ɗauke cikin ka rauni akan rauni, yau zazzaɓi, gobe amai, jibi menene, ga sunan a tambayi suwa ne su labarin komai. Amai ma na ainihin mace mai juna biyu ko magani baya da, a sha wannan, a sha wancan da sauransu. Cin abinci mai kyau, wai abin nan a ci nama, nama na kaji sai ta ce ba ma ta so, nama na shanu ta ce ba ta so. Duk wani abinci da ka sani mai sai a ci wani abinci na shirme-shirme haka shi za ta ce tana so. Wai sanadiyar duka menene? Kula da abin da yake cikin cikin na duka matsalolinka ne. Wa fisaluhu fi amain anishkur li, ka gode min, ya Allah, ya ji Allah subhanahu wa ta'ala, wal walidayka ilayya masir. Ɗaukar cikinka da ainihin yaye ka shekara 2, shekara 2 aka za a samu na ainihin koko duka dai ɗawainiya wadda mahaifa suke yi a kanka. To yanzu Allah ya baka ka samu, sai dai kawai dai ka zaka ka ce ga rayuwarka za ka bakinka daga kai sai matarka. Rayuwa ba za ta yi albarka ba. Kuma shi ita rayuwar nan ta duniya da ku sani ba, yadda duk kai yi haka zai za a yi maka. Akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ce birru aba'akum tabarrukum abna'ukum, ta'ifu nisa'a wa ifu nisa'akum. Ku yi ma iyayenku biyayya, sai su ma naku diya in sun kwazo sai su muku biyayya. Idan kuka ma iyayenku biyayya, to su ma diya naku sai zo su yi muku biyayya. Ku kame daga matan mutane, kuma matan ku sai su kame daga ainihin waɗansu mazaje, ba za su nemi waɗansu mazaje ba. Hakan gana al'amari yake. Duk yadda ka yi haka za a yi ma. Idan ka kyauta ma iyayenka, sai Allah ya baka ɗa nagari wanda zai samu ya kula da kai zai kyau, kai ta sami albarka, yana amin amin, kuma har kuma kullum ya samu shi ba zai kula da abun nan nashi ba ne ko abun gashi. Duk abin da ya samu shi uba. Akwai da dama waɗanda suke ɗiya na kirki na mutunci, lokacin da suka samu, kai mu garin mu an taɓa samu wanda wani yake ba wani shawara, shi ɗan shi da kai ce yake ba wani labarin, wallahi. Yake ce mini yana samun kuɗi sai yana turo ma uban. Yana turo ma uban, sai wani kira shi ta gefe, sai yake ce masa, wallahi uban da aka banna a gare shi, amma kaga in ka turo na ta hannunmu, mu adana mu kai, dan muna sana'a, muna abubuwa da sauransu, gyara mu kai. Kai tsaye da ya tashi maido mai, sai yake cewa idan na aika ma babana duk abin da aika ma, in ya gara ma ya kunna musu ashana su ci wuta. Kaga ɗa na kirki kenan. Baya kula da abin da za a zura shi na mahaifi. Waɗansu da dama iyayen matansu suka musu ajiyar kuɗi. Wallahi iyayen matansu suna masu ajiye musu kuɗaɗe. Wai gidansu ba iya ajiya ba. ‘Yan uwa, shin bido ko ɗan jarka ko in ce muku karhi, shin dan girman Allah an taɓa sa ma karhi ruwa a zo a tarar da wurin ruwa babu su? Duk lokacin da karhi ka ga shina tsaya shina shan yawa, bai ci kana ba, ruwa ba a sa mai. A sa ma ɗan jarkar ruwa a ce sun ƙare, ba ya yiwuwa. To mahaifin naka da kaga yana kashin kuɗi bai ƙoshi na ba, bai ƙoshi ba. Ka bashi ya ci, ka bashi ya ci, ka bashi, shi da kanshi zai cewa kai alhamdulillah, kai dai abin da kai yayi ya isa. In ma ya san cewa da ya kana tura mai, ka tura mai na bata, shi ga zai ce to wani sani wata hanya ka san gyara abin ka, ni dai abin da kai mai Allah ya maka, Allah shi maka albarka.
To amma kai ne ka da ka tashi tura 'yan kuɗi, 'yan jika 2, jika 3, jika 5 ko 10, in za a ɗauka maka buhu sai dai ka ba matarka ko abin da ya kama da haka ko wani abin da ya kama da hanga ko ainihin ka tura ma wani can na daban. Mahaifinka yana cikin gida zaune. Sannan kuma ka ce in ka tura mai kashewa yake yi. Kana da kuɗi? To in tun da kana da kuɗi, tura mai miliyan 1 shi kashe su. In kuma ya ce, in kuma aka kwana ka sake tura ma wasu, wallahi bai kashe su. In ya haimi albazanci ba zai kashe su. Gida mina akwai ya kashe ba. Dala nawa aka ci gida? Kai baka dibin ɓannar da kake nan ga. Duk wanda Allah ya ma dama, wallahi duk wanda yake da dama dama nan garin, wallahi dan ya ci jika 10 bai ci kuɗi gani ba. To gida kuma mina za a ci a ci da jika 10 gani. Ha a ce mahaifi yana da ɓanna. Kenan dan girman Allah, kira na ga 'yan uwa duka inda muke gabaki ɗaya, mu kula da iyayenmu. Kai Allah ya baka iyayenka suna raye, wani Allah ya bashi iyayensa babu su raye, balantana su ci. Iyayenka suna raye, kai yanzu kana ganin su da shawara da faɗa da komai su yi maka. To wani shi yanzu yana da, ya kai ƙarfin abin da duk abin da ubansa ya iya ci, ya ci, amma babu. Kai kuma na kusa kuma kana kushen su, kuma su ne suka kai sande shigo duniya ka. To a faɗa maka Allah ne ya faɗi wannan. Duk yanda za ka yi ka bauta ma Allah maɗaukin sarki, ba ka kula da iyayenka ba, Allah baya son ibadarka. Duk bauta Allah da za ka yi, duk sadakar da kyautar da za ka yi, ma dama ba za ka yi ma iyayenka ba. Kai hatta da iyayenka babu su a raye, ka ji yadda su daɗi. Menene daɗin da za ka yi da su? Duk wanda ka san da za a kula, zai musu addu'a, ka ba su. Da ka ba da sai a ce dan wannan tura Allah ya ji kan mahaifansa. Ko kafin an fara maka addu'a sai an yi mahaifanka addu'a. Da haka insha Allah mu za mu kuma kan karatu. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kutiba alaikumul qital, an wajabta muku yin yaƙi, wa huwa kurhun lakum, kuma alhalin kuna ƙi. Wannan lokacin da aka yaƙi kenan, za a je a ɗauki takobi a je a tura ma ainihin mushrikai, a ce ga ainihin wasiƙa ta cewa ku bi Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karɓi la ilaha illallah. Idan suka ƙi, idan suka karɓa, sun tsira. Idan kuma suka ce ba za su karɓa ba, to shine sai a yaƙe su. Na saboda wannan ta faru lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi alƙawari da wasu, sai ya tura su kamar sun musulunta. To lokacin da suka musulunta, to shine sai har yau kuma aka tura wani daga cikin sahabbai, aka ce zo ya ainihin menene, ya karɓo zakka. To lokacin da shi ya je, shi kuma akwai wata 'yan matsala tsakanin shi da ainihin waɗannan mutane, an taɓa samun yaƙi. To sai shi ɗaya riya masu cewar ai in ka zo kashe ka za su yi. Duk da ba wancan aya bace wadda ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To dama shi lokacin manzo sallama, duk lokacin da abu ya wuyata, aka ga mutane ga su an kira su, an kira su, za a tura musu dan sako, idan suka karɓa sai a ce to a je a yaƙe su. To lokacin da ya dawo ya ce sun hana zakka, sai aka ce a je a yaƙe su. To dama al'adar manzo Allah sallama, duk lokacin da ya tashi zai kira mutane zuwa ga addinin musulunci, sai ya tura su ƙasar Yaman, ƙasar Sham da sauransu. Ya ce to ga takarda, ga ta daga waye? Daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An zo a tallata muku kalmatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sannan ku tsayar da sallah, sannan ku bayar da zakka. Zakkan nan idan kuka fidda ta, ba a ce ku baro to ka baro ta maza sallama, ku ba talakawa na cikin ku su za ku ba mawa. Idan aka bara ta nan za a rufe ta cikin talakawa. Kaga tsananin adalci kenan. To shine idan suka ki wannan sai a ce a yaƙe su. Don haka kutiba alaikumul qitalu, an wajabta muku yin yaƙi, wa huwa kurhun lakum, alhalin kuna ƙi. Wa asa an takrahu shay'an, yakan yi ku ƙi abu, wani abu, wa huwa khairul lakum, alhali zamto alheri ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, yakan yi kuna son wannan wani abu, kuna son shi, wa huwa sharrun lakum, zamto kuma sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu, Allah ya sani, wa antum la ta'lamun, ku ba ku sani ba. Na sannan sai Allah subhanahu wataala ke cewa yas'alunaka, suna tambayar ka ana shahrul haram, daga wata wanda yake mai alfarma ko watanni masu alfarma, qitalin fihi, yin yaƙi a cikin su. Qul qitalun fihi kabirun, yin yaƙi cikin su wani abu ne da yake mai girma, zunubi ne mai girma. Kenan ba a yaƙi cikin watanni wanda suke masu alfarma. Watanni masu alfarma ba a yaƙi a cikin su. Na'am, da so yin yaƙi cikin su zunubi ne. Wa saddu an sabilillahi, da kuma kangewa daga hanyar Allah. Wa kufrun bihi, da kuma ainihin menene, kafircewa. Wal masjidil haram, da kuma ainihin masallaci Mai alhurma, wa ikhraju ahlihi, fitar da mutanen da suke ciki, minhu, daga wannan, akbar, shi fi babban zunubi, inda Allah, a wurin Allah. Wal fitnatu, fitina, akbar, ita fi girma, min al daga yaki ko daga kisa. Wala yazaluna, ba za su taɓa gushewa su arna, yuqatilunakum, suna yaƙakku, hatta yurdukum an dinikum, har sai sun fitar da ku daga addinin ku. Kenan in istada'u, don suka samu ikon yin haka. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda ya bar addininsa, ya bar addinin musulunci, fa ya mutu, ya mutu akan wani riddan, wa huwa kafirun, to shi wannan ya mutu yana kafiri. Fa ulaika habitat a'maluhum, kuma waɗannan ayyukan sun ɓaci, fi duniya, a nan cikin duniya, wal akhirah, da ran lahira. Wa ulaika ashabun nar, wannan kuma su ne yan wuta, wa hum fiha khalidun, kuma idan suka shiga cikin wuta za su dawo a ciki. Innal ladzina amanu, lalle wanda suka yi imani, wal ladzina hajaru, kuma suka yi hijira dan Allah, wa jahadu, kuma suka yi yaƙi, fi sabilillahi, wurin ɗaukar kalmar Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, wannan su ne masu kwaɗayin rahama Allah, masu koma ga rahama Allah. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne ko mai jin kai. Yas'alunaka.
يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى، قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطهم فإخوانكم، والله يعلم المفسد من المصلح، ولو شاء الله لأعنتكم، إن الله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wataala ce yas'alunaka, suna tambayar ka, anil khamr, dangane da giya, wal maisir, sannan kuma da caca. Qul, ka ce musu, fihi ma ismun kabirun, suna da zunubi mai girma, wa manafi'u lin nas, da amfani ga mutane, wa ismuhuma, ainihin zunubin su, akbar, shi yafi girma, min nafa'ihima, daga amfanin su. Wa yas'alunaka, suna tambaya kama za yunfiqun, me za su ciyar. Qul lil qul afwa, ka ce musu an yi rangwame. Kenan idan za ku ciyar, ku fara ciyar da kawunan ku, kenan ka yi sadaka da sauransu, ka ba iyalinka, ka ba mahaifanka da sauransu. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, haka Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkarun, ko da za ku yi tunani. Fi dunya, a cikin gidan duniya, wal akhirah, da lahira. Wa yas'alunaka, suna tambayar ka, anil yatama, dangane da marayu. Wai ya za mu yi da marayu? Kuma muna da dukiyar marayu, ya za mu yi da ita? Qul islahu lahum, kace ku gyara ainihin tsakaninku, shi yafi alkhairi. Ku gyara ki musu gidan dukiyarsu, ku yi musu tattalin dukiyarsu, ku gyara musu dukiyarsu. Wa in tukhaliduhum, idan kuka ainihin sami zamantakewa tare da marayu, Allah ya sa aka mutu aka bar maka marayu, to fa ikhwanakum, yan uwanku ne, ko ba wannan ba yan uwanka ne jini ne ba. Wallahu ya alamul mufsida, Allah ya san masu barna. Kenan cikin wannan dukiya ta marayu, an mutu an bar maka marayu, ga dukiya gare su, to Allah ya san in ka yi zalunci a cikin kacci wannan dukiya, Allah ya sani. Minal muslih, kuma da masu gyara, Allah ya sani in ka gyara, ya sani. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la'anatakum, da ya tauye muku koko ainihin da ya taimake ku, amma nan tauyewa ne. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah magwayi ne kuma hikima ne. Na'am, an Umar annahu qala lamma nazala tahrimul khamr, lokacin da ainihin Allah ya haramta shan giya, qala Allahumma bayyin lana fil khamri bayyinan shafi'a. Shi Umar lokacin da haramcin shan giya ya zo, kai tsaye roƙi Allah maɗaukakin sarki, yake cewa Allah ka bayyana muna, ka yi muna bayani akan giya, kuma bayani wanda yake za mu sami kukuta daga cikin wannan ainihin rudani da muke ciki. To kai tsaye fa nazalat hazihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Da wannan aya ta sauka, sai aka ce masa yas'alunaka anil khamr, suna tambaye ka dangane da giya, wal maisir, da caca. Amma al khamr fa kama qala amirul mu'minin, kamar da shi sarkin mu ne ce Umar bin Khattab dan Khattab radiyallahu, innahu kullu ma khamara aqal, duk abin da yake kusa da hankali, wa maisar, da ainihin caca, wa huwa qimar, shine ainihin caca, abin da ya shafi duk wanda ya caca.
Wa qawluhu qul fihi ma ismun kabir, ka ce musu a ciki akwai zunubi mai girma, wa manafi'u lin-nas, da amfani ga mutane. Wannan bayanin ya daure mu waɗansu kawuna dangane da cewa ai ismuhuma ka ismu kabirun, fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. A cikin giya da caca akwai ainihin menene? Zunubi mai girma da kuma amfani ga mutane. Amfani zunubin da ke cikin menene? Allah subhanahu ta'ala ya haramta a sha giya. Haramun ne shan giya, kuma haramun ne ka yi caca. Shine a sanya wata dala guda, wannan ya ce a'a, kai kawo naka, kawo naka, mu haɗa a zo a yi abun gashi. A sanya wani doki gudu ko na sukan da ake yi ba haramun ba ne ba. Gudu da za a je a yi a gwada dawaki, lokacin manzo sallama shi ma an yi wannan gudu, ana zuwa a gwada dawaki sai a ga wanda azzarimi daga cikin su, a haida zarimi, a haida nabi har na uku, duka ana wannan. Kenan wanda yake ka kenan idan aka tashi da za a je a zo wurin yaki, kenan ba za a ainihin wahala ba wurin gane cewa wani doki ne yake ainihin karsashi. To amma a sanya kuɗi, a sanya lada, shi ma ana sanya lada. Ladar da aka sai ka zaka ce to masha Allah, duk dokin da ya zaka ya riga wannan, to na bashi buhun hatsi, ko na bashi jika 100, ko na bashi jika 50, ko na bashi jika 10. Amma ba a'a kai kawo naka ni in kanawa, idan wanda ya gudu, wanda ya kai zaɓi naka ne zaɓi nawa, to na mun kenan mun ci, ni na ci ka, kenan in kwashe duka nawa, ya zama nawa. Dokin na aka bamawa, mai dokin na za a bamawa, to nan ba laifi ba ne. Amma in dai kai kawo, kai kawo a hada, kai ka zaɓi wancan ɗan danda, ka zaɓi wancan mai tauraro, ka zaɓi ɗan zomo da wani mene da sauransu, to sai wani guda ya ce sai aka am ka kenan akwai menene, akwai wani gilli wanda zai shirin biyawa da an ci ka zaka ji babu daɗi. Kamar yadda wani yake ba mu labari, yake cewa yana cikin alwala, yana cikin alwala shi kenan sai aka ci a dokin sa an bar shi baya. Da ya tashi dan shantali sai sa cikin riga duk baki ya wanke kafa guda bai sai sa cikin aljihun riga ce mina na an kai magana sallah kenan, kun ga ta tashi ba magana sallah kenan. Da magana Allah subhanahu wataala ta tabbata, qul fihi ma ismun, cikin giya da caca akwai zunubi mai girma, wa manafi'u linnas, da amfani ga mutane. Amfanin da yake nan ga mutane shine mutum in giya ce, mutum ya sha ya bugu yana waɗansu batutuwa na banza, amfanin shi ne, ba amfanin Allah ba ne. Shi kuma can baya haramun ne, ya aikata haram tunda Allah subhanahu wataala ya haramta. Amfanin buguwar da amfanin shi buguwar da yayi, shi kuma mai saidawa amfanin shi kuɗin da ya samu, shi ne manafi'u linnas. Akwai amfanin su, amfanin suke samu na mutane, amma kuma tunda haramun ne amfanin bai yi amfani ba, kuma hakan ne ba. Na'am, na'am. Sannan amma ismuhuma fa huwa fi din, kaga zunubin su shine abin da ke da cikin addini, Allah ya haramta. Wa manafi'u fa yadu fa fadniyunatu min haisu fa dunyawiyya, ana cikin gidan duniya, min haisu inna fiha nafa'il badan, kenan amfani ga jiki, in ma kuɗin caca ka samu amfanin ka, amma menene haramci ne ga Allah madaukin sarki tun da ya haramta ma. Kenan kaga har yau kuma haramun ne tunda Allah ya haramta maka, haramun ne, haramun ne, tunda ya zo a cikin ainihin mene suratul ma'ida. Allah subhanahu wata'ala tunda haka can ma magana Umar, wali hadha qala Umar radiyallahu anhu lamma quri'at alaihi Allahumma bayyin lana fil khamr bayanan shafi'a, Allah ka mana bayani dangane da giya dan mu sami kuɓuta daga gare ta, hatta nazalat tasrihu bi tahrimiha, sai an ka saukar da wannan aya domin haramta fi suratul ma'ida. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, innamal khamru wal maisir, lalle giya da caca, wal ansab, da ainihin gumaka, wal azlam, da ainihin menene kibau. Kun san akwai kibau wanda aka halbawa da neman sa'a, shine idan aka halba wannan kibau din, sai inda duk wannan kibiyar ta yi ko in ta zaka ga yadda ta zaka, to ana ɗiba sa'a da wannan kibau ɗin nan. To su ma waɗannan duka haram ne, shi wal azlam rijisun, Allah ce ƙazanta ne, min amal shaitan, yana daga ainihin menene cikin aikin shaitan, fajtani bu, ku nisanci su, la'allakum tuflihun, idan kuka haka za ku rabauta. Inna ma yuridu Allah, inna ma yuridu shaitan, lalle ku sani shi shaitan yana nufi ne an yuqi bainakum al adawati, shi sanya gaba Shi sanya adawa tsakaninku, wal bagda'u, da ainihin gaba da keta, fil khamr, a cikin giya, wal maisir, kuma da caca. Wa yasaddukum an zikrillah, sannan kuma shi katange ku daga ambaton Allah, wa ala salat, daga sallah. Wa hal antum muntahun? Shi ko da za ku hannu? Shin in ku ya za ku hannu? Allah ya tamba ku, za ku hannu dangane da wannan? Tunda haka in mutum ya sha giya ba magana sallah. Tunda lokacin da ma ayoyi ma na haramta shan giya ba su sauka ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqrabu salata wa antum sukara.